الله فقال: وأجرك. قال ابن حبيب: هذا خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، وأجمعوا أنه لا يقسم لغائب. Malam ya fara mana bayani dangane da shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen rabon ganima. Ganima shine dukiyar da aka je aka samo ta bayan yaƙi. Idan an yi yaƙi, dukiyar da aka samu a bayan yaƙi ita ce ake cewa ganima. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, har zuwa ƙarshe. Abinda kuka samu na ganima, to sai Allah ya raba yadda za a raba ganima din, wanda shine yau abinda za mu karanta. To ita ganima, dukiyar da aka samu ta yaƙi, annabi ya hukunta ta kashi kamar haka: anna lil farisi salasatu ashumin, wanda yake ya je da doki to yana da kaso kashi uku. Walirrajili sahmun, mai tafiyar ƙafa ba abin hawa yana da kaso ɗaya. Wa haka ma'anna salba lil qatili, sai salbu shi kuma na wanda ya kashe kafirin ne. Menene salbu? Kamar annabi yakan ba da bonus ko wata rahusa, ya ce duk wanda ya tunkari kafiri wane ya je ya kashe shi, falahu salabuhu, to duk kayan da yake jikinsa na kuɗi, zinarinsa, sarƙarsa, abin da ke a kwalliyar dokinsa, saboda su kafirai idan za su je yaƙi sai mutum ya kashe wa dokinsa kuɗi sosai, ya zuba masa zinarai, shi ma ɗin a wuyansa, a jikinsa ya zuba zinarai sosai saboda alfahari zai je yaƙi. Sai annabi ya ce to duk wanda ya je ya kashe wani to nasa ne. To ƙa'ida wannan salaf ɗin da annabi ya ba da shela ga duk wanda ya kashe kafiri wane, to in ya kashe shi, duk abin da aka samu a jikin wannan kafirin to na waye ne? Na shi musulmin ne. Shine as-salaf, as-salaf lil kafir, lil muslim, lil qatil. Wa kana Talhatu wa Sa'id bin Zaid lam yashhada Badran. Da Dalha da Sa'id ibn Zaid ba su halarci yaƙin Badar ba. To wannan wani hukunci ne kuma, waɗanda ba su je ba yaƙi ana iya ba su ganima? Eh, Ɗalha bai je yaƙin Badar ba, Sa'id bin Zaid bai je yaƙin Badar ba, dukkan suna cikin 'yan aljanna, ashiratul mubashirin bil janna. Amma manzon Allah da aka zo rabo a yaƙin Badar na ganima sai ya ce ina kason Ɗalha, ina kason Sa'id bin Zaid? Aka bayar, aka ce gashi. Sai suka ce wa ujuruna, ya manzon Allah, to ya labarin ladanmu kuma, tunda an ba mu abin duniya, an ba mu ganima, to maganar ladanmu na halattan yaƙin duk da ba mu halatta ba. Sai annabi ya ce wa ujuru kuma, hadda ladan na kuma duk an ba ku gaba ɗaya. Kenan sun ba su je ba ne saboda uzuri, ba su je ba suna saboda uzuri, kuma Allah ya ba su. Kamar shari'a tana da irin wannan. Yanzu mutumin da ya saba yana sallar dare, qiyamul laili, Allah ya azurta mu da shi, sai wani uzuri ya sa bai tashi yayi sallar ba, to duk abin da Allah ya shirya yake bashi, to zai bashi a wannan ranar. Me yasa? Saboda ai ya saba yana zuwa. Mun sani ko kun gane, ya saba yana yin sallar daren, da haka Allah zai ce a bashi ladansa na sallar darensa cikakke. Wanda ya saba yana yin azumin Litinin da Alhamis, sai ya tashi da ciwo, yana so ya azumin bai samu damar yi ba, to shi ma Allah zai bashi ladan wannan azumi din. Wanda ya saba yana ciyar da mutane, aikinsa ne yana ciyar da mutane, Saboda Allah, sai uzuri ya hana shi ya ciyar, za a ci gaba da bashi ladan ciyarwa. To wannan shine amfanin mutum ya dawwama yana aikata aikin alheri. Ka saba 'yan nafilfilinka kana yi na wuridi da ka saba kana yi, sai wani uzuri, a zazzaɓi, a rashin lafiya, a tafiya ta kama ka, to kana da wannan lada cikakke. To yanzu nan an gaya mana cikin hukunci, idan wani uzuri ne da annabi ya yadda da shi, mutum bai je yaƙin Badar ba ko wani yaƙi, to za a iya rabon ganima tare da shi kuma yana da lada. Walam yaktalif ahadun anna Usman takhallafa ala imra'atihi Ruqayya. Ba wanda ya saɓani, duk cikin malaman tarihi da sira sun tabbatar Sayyidina Usman bai je yaƙin Badar ba saboda matarsa Ruqayya tana da larura. Ruqayya binta Rasulullahi, yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ashama lahu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aka zo yaƙin Uhud, ya ce ina rabon Usman? Aka ce gashi, ya ce a bashi. Fa qala wa ajri ya Rasulullah? Da aka dawo ya ce Usman ya ce to ya maganar ladana kuma na zuwa yaƙin Uhud tunda ina da uzuri? Manzo Allah ya ce wa ajruka, hadda ladan ma duk an baka. Kaga yayi wa Talha, yayi wa Sa'id bin Zaid, yayi wa Sayyidina Usman. Qala Ibn Habib, Ibn Habib yake cewa to wannan hukunci fa iya annabi ne kadai ya shafa. Wani halifa da wani sarki da zai zo, wani shugaba da zai zo, in wani bai je yaƙi ba, ba zai ce ladanka yana nan ba, ko ya ɗauki wani abu ya bayar ko da bai je ba. A'a, wannan na annabi ne kadai, khasun lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma'u annahu la yuqsamu li ghaib. Malamai sun yi ijma'i cewa duk wanda baya nan, duk wanda baya nan, to ba a rabon ganima tare da shi tunda baya nan. Qultu qad qala Ahmad wa Malik wa jama'atun min as-salaf wal khalaf inna al-imama idha ba'asa ahadan fi masalih al-jaysh falahu sahmuhu. Ibn al-Qayyim yake cewa to amma fa an samu riwaya daga Ahmad da Malik da wasu daga cikin malamai ko magabata cikin salafu salih, magabata na ƙwarai, cewa a da khalaf da ma waɗanda suke malaman ƙarshe-ƙarshe wanda suka biyo bayan salaf, su ne khalaf. To idan shugaba ya aika wani mayaƙi ko ya aika wani musulmi wani uzuri da ya shafi maslahar musulmi ko ya shafi maslahar yaƙi, to bai je yaƙin ba, to za a ba shi rabansa. Wannan wani hukunci ne su ma malamai suka ce za a bayar, amma magana za a ba shi ladan yaƙin kuma, to wannan kuma sai Allah shi kaɗai ko annabi ne, su ne masu tashri'i. To kun ga wannan ya nuna idan an cire ka aka sa ka wani aiki baka samu zuwa yaƙi ba, to kenan za a kasa tare da kai tunda aikenka aka yi, shugaba ne tura ka. Walam yukhammis salaf wa ja'alahu min asli al-ghanimati wa hakama bihi bi shahadati wahidin. Annabi bai sanya salaf ba. Wannan salaf na ga muku dukiyar da mutum ya karɓa daga wajen wani kafiri guda ɗaya wanda shi ya kashe shi shi kadai, to bai sa shi cikin khumus ɗin nan ba. Da aka ce wa lahu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, baya cikin wannan khumus ɗin, tunda an faɗi ga yadda za ya sa shi kawai yana cikin asali dai na ganima ne shi ma aka samu. Sannan wa hakama bihi bi shahadati wahid, yayi hukunci a ba da salaf da shaidar mutum ɗaya. Wa ya kashe? Eh, wane ne ya kashe. Waye shaidar ka? Wane ne ya tabbatar ni na kashe wane. Shikenan. Wa kana al-muluku tuhdi ilayhi fayaqbalu hadayahum wa yaqsimuha baina ashabi. To sai maganan karɓan kyaututtuka daga masu mulki da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shin ya halatta annabi ya karɓi kyauta daga sarakuna musulmai ko wanda ba musulmai ba? To ya ce masu mulki suna yi wa annabi kyauta. Annabi sadaka ne baya ci, amma yana cin kyauta kuma yana karɓan kyautarsu, kuma.
Kuma in an kawo masa sai ya raba tsakanin sahabbansa. Wa ahda lahu, sai aka ba mu misali, wa ahda lahu Abu Sufyan hadiyya. Abu Sufyan ya ba wa manzon Allah kyauta. To nan kuma an zo magana kyautar kafirai. Shin kafiri zai iya ba annabi kyauta ya karɓa? Kai ma kafiri zai iya baka kyauta ka karɓa? To kafiran kala-kala ne, za mu yi bayani akan wanda ake karɓa da wanda ba a karɓa. To yanzu dai cikin wannan na Abu Sufyan, cikin kafiran da ake karɓan kyautar su ne. Annabi ya karɓi kyautar Abu Sufyan, fa qabila, ya karɓa. Wa zakara Abu Ubaid anhu annahu radda hadiyata Abi Amir. To ga wani kafirin kuma, Abi Amir ya yi annabi kyauta, annabi ya ce a mayar masa kyautarsa. Wa qala inna la naqbalu hadiyata mushrikin. Annabi ya ce ba ma karɓan kyautar mushriki. Wannan hadisin Musa bin Uqba ne ya rawaito shi a cikin Magazi, kamar yadda Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari, Allah ya masa rahama. Rijaluhu thiqat, amintattun mutane ne, sai dai hadisi ne mursali. Amma wasu malaman sun ce ya cika isnadinsa, sai dai bai inganta ba, na cewa an ba wa annabi kyauta daga wani mushriki ko na kafiri ya ƙi karɓa. Wa ƙala Ibn Qayyim zai bayani me ya faru. Innama qabila hadiyata Abi Sufyan, annabi ya karɓi kyautar da Abu Sufyan ya aiko masa ne, li'anna kanat fi muddatil hudnati, a lokacin na lokaci ne na sulhu, ana neman sulhu da zaman lafiya, ana hudna bainahu wa bain Makka, tsakaninsa da mutanen Makka. To kaga bai kamata a dan miƙa masa wani abu ya ce bai zai karɓa ba, sai su ɗauka kamar ko ya ƙi yadda da hudna ɗin ne kenan. Wa kadhalika al-Muqawqis, shi ma ya ba wa annabi kyauta, li'annahu akrama Hatiban, shi kuma dalilin da ya sa annabi ya karɓa, ya girmama sahabinsa ne Hatib ibn Abi Balta'a, wa qarra bi nubuwwatihi, kuma Muqawqis ya tabbatar da annabtan annabi. Wa lam yu'ayyishu min islamihi, kuma bai ɗauke tsammani, bai ɗauke wa annabi tsammanin cewa zai musulunta ba. Don haka annabi ya karɓi kyautarsa duk da kafiri ne shi, don jawo hankalinsa ko zai musulunta ya karɓa. Amma walam yaqbal hadiyata mushrikin muharibin lahu qattu. Duk mushriki mai yakar annabi wanda yake ɗaukan makami ya yi faɗa da manzon Allah, annabi baya karɓan kyautarsa. Kenan waye ba a karɓan kyautarsa? Kafiri mushriki mai yakar ka. Amma wanda ake zaman lafiya da shi, to za a iya karɓa. Qala Suhnun: idza ahda amirur rumi ila al-imam fala bas. Sarkin Rum in ya aiko wa shugaba imam zai iya karɓa. Wahiya menene? Wahiya lahu khassa, wannan kyautar ta shafe shi ne shi kadai. Wahiya lahu khassatun, zuwa ga shi imam din, wa shi kuma sarkin Rum din. Imam al-Auza'i ya ce takunu lil muslimina. Shi kuma Auza'i ya ce ya karɓa amma kuma ya raba musulmai, saboda ko annabi ma in ya karɓi kyautar kafiran ko mushrikan, ai yana rabawa sahabbai ne. Wa yukafi'uhu min baitil mali, to in ya zo zai mai tukuici kuma, to sai ya ɗauka daga cikin baitul mali ya mai tukuici. Wa qala Ahmad: hukumuha hukumul ghanimati. Kawai da hukuncin wannan kyauta za a same ta daga wani kafiri kamar ganima ne kawai, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya raba sahabbai ya ba su. To kun ji hukuncin shari'a akan kyautar ainihin wato sarakuna da annabi suke masa shi a karan kansa, da kuma ainihin kafirai waɗanda suke yaƙarsa ko wanda ba sa yaƙansa. Faslun fi hukumi sallallahu alaihi wasallam fi qismatil amwali. To sai Ibnu Qayyim kuma ya kawo mana hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa wajen raba dukiya. Jama'a, a gwamnatin manzon Allah fa ana raba kuɗi ne, ƙwarai kuwa ana raba kuɗi. Kuma ko yanzu ma gwamnati in dai ta samu abin alheri ya kamata ta raba, ƙwarai kuwa. Ya mana su ma suna rabawa a tsakaninsu ko? In dai gwamnati tana da hanya da za ta yi kyauta ko wa ma'aikata, tunda ana da account number ɗinsu, salarinsu, in ƙasa ta samu abin alheri ko jiha aka yi ɓarin kuɗi haka sosai aka turo daga federal Aka turo kuɗaɗe masu yawa, giran ɗin ya ƙaru. To ya kamata ita ma gwamnati ta yi mai ta ɗan yayyafi wa ma'aikata. Ma matsalar ba ji ake ba, ba za ka ji komai ba. Allah sauƙi, Allah sauƙi. To annabi dai yana bayarwa, ga kuɗaɗen da yake rabawa. Wa hiya salasa: az-zakatu wal ghanimatu wal fai'u. Ga zakka, ga ganima, ga fai'u. Wato abin da yake nuna shine ba yanda za a yi a rayuwar mutane sai ana ba su, dole sai da yayyafi ƙwarai, dole ne sai ana ɗan ɗauka ana ɗan bayarwa. Tunda dukiyar tasu ce Allah ya ba su, a ɗauka a ba su. Babu wani laifi don gwamnati ta ɗauki kuɗaɗe ta raba wasu, ba laifi, saboda buƙata, saboda larura, ko kuma ta yi wa mutane aiki da kowa da kowa zai amfana. Amma ba aikin kirki kuma ba rabon kuɗi, kaga bai ba, ya zama sata kenan. Fa amma zakatu wal ghana'imu, amma zakka da ganima faqad taqaddama hukumuhuma, hukuncin su ya gabata mun karanta. Wa bayyana annahu lam yakun yastawibu al asnafa as-samaniya, mun bayani cewa annabi baya iya gama wannan kaso kashi 8 din al asnafu samaniya da ake ba su zakka, baya iya gama su gaba ɗaya, zakkar take karewa. Wa annahu rubbama wada'a fi wahidin, wani lokacin ya ɗauka yana zaɓen ɗaya a cikin nama sadaqatu lil fuqara, sai ba fakiri kawai, wal masakin kawai, ba miskini kadai, wal amilina alaiha wa ibn sabili wal gharimina wa fi sabilillahi, zuwa ƙarshe. Waɗanda ake ba su zakka: miskini, fakiri, wanda yake aikin karɓo zakkar, matafi ɗan tafarki, wanda ya ciyo bashi ya gagara biya, wal gharimina, da wanda yake fi sabilillah. Fi sabilillah suka ce jihadi saboda Allah. Fi sabilillah wasu malamai na zamani suka je duk wani aiki na addinin Allah kawai fi sabilillah ne. Duk wannan ana iya ciran zakka a basu. Wa ammal fai'u, to sai fai'u. Me bambancin ganima da fai'u? Ganima na muku bayani, dukiyar da aka je yaƙi, aka hau dawaki, aka yi jihadi, aka same ta, wannan ita ce ganima. Fai'u kuma dukiyar da aka same ta ba tare da an zubar da jini ba, ba tare da an kashe wani ba, ba tare da an zaburi wani doki da sunan yaƙi ba, shine fai'u. An gane ku? Yawwa, babu ƙitali, babu zubar da jini, babu ijafe kailin wala rikab. Yawwa, kamar irin dukiyar Banu Nadir, dukiyar Banu Nadir fai'u ce. To wannan fai'u ita ba gani ba wace. To za mu tattauna a kanta, ita ma hukuncinta kamar yadda ake raba ganima za a raba ta, koko ya za a yi, ko ta annabi ne kawai, ko dai za a raba ta kamar yadda ake raba ganima. An samu dukiya, ba an yi yaƙi ba, ba zubar da jini aka yi ba, aka same ta, ko kafiran suka tafi suka batta, aka ɗauka. Malam ya ce faqassamahu yawma hunainin fil mu'allafati qulubuhum min al-fai'i wa lam yu'ti al-ansara shay'an fa ayyabu alayhi. Manzo Allah a ranar yaƙin Hunain ya samu fai'u, don haka sai ya raba su a tsakanin mu'allafati qulubuhum, irin mutanen da ake ba su daɗe da musulunta ba, ana ɗan yi musu kyauta ne don a daɗa riƙe su a cikin musulunci, shine mu'allafati qulubuhum. To kaga anan an nuna mana idan an samu irin wannan dukiya ta fai'u su za a bawa. A Hunaini ya ba mu'allafati qulubuhum, to sai bai ba mutanen Madina komai ba, sahabbai sai suka ji abun ba daɗi, suka aibanta cewa annabi ya yi rabo bai ba su ba, ya yi rabo bai ba su ba.
Sai manzon Allah labari ya zo masa, ya ce ala tardauna an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'iri wa tantaliquna bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam taqudunahu ila rihalikum. Yanzu ko mutanen Madina, dan na zo na raba, na ba wasu, ku ban ba ku komai ba, ku yanzu ba ku yarda ba mutane su koma garinsu da akuya da raƙumi, ko kuma ku koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansa, kuna tafiya da shi har gida. Wancan an ba su raƙumi, an ba su akuya, sun tafi sun rabu da annabi, ku kuma da annabi kuka tafi gaba ɗaya, wanne ya fi muku? Wallahi sai mutanen Madina suka fashe da kuka, suka ce mun zaɓe ka ya Rasulullah, mun zaɓe ka ya Rasulullah. Fa wallahi lama tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi. Annabi ce wallahi abin da kuke juyawa ku tafi da shi ku mutanen Madina, wallahi shi ya fi muku alkhairi sama da abin da waɗancan aka ba su na raƙumi da dabbobi da awaki da tumaki, ko da kuka tafi da annabi. Wa ba'sa ilaihi aliyun min al-yamani bi zuhaibatin fa qassamaha baina arba'ati nafar. Wata rana Aliyu ya turo wa annabi fai'u, kaga ba kuɗin yaƙi ba ne, daga Yaman ya turo masa wasu 'yan kuɗaɗe, ya ce ya Rasulullah ga 'yan kuɗi. Ashe manzon Allah ma dai yana sarrafa kuɗi malam, ka tura masa. Amma yana shigowa kuɗin nan sai ya samu wasu mutane mutum huɗu, ya rarraba musu wannan dukiya ga baki ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi sunani annahu wada'a sama dhil qurba fi bani Hashim wa bani al-Muttalib wa taraka bani Nawfal wa Abd Shams wa qala inna wa banu al-Muttalib lam naftariq fi jahiliyyatin wala islam wa innama nahnu wa hum shay'un wahidun wa shabbaka bayna asabi'ihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanya rabon zil qurba, dangi, kasan da ake bawa dangi, su waye to dangin, an gane ko? Falidil qurba wal yatama wal masakin, su waye zil qurba din? Sai annabi ya ba Banu Hashim ɗaya, ya ba Banu Muttalib biyu, ya ƙi ya ba wa Banu Naufal, ya ƙi ya ba wa Abdu Shams, ya ba wa biyu jama'a biyu, ya hana biyu. Sai ce inna mu da Banul Muttalib, da mu da Banul Muttalib ba mu taɓa samun saɓani ba fi jahiliyatin wala fi islam, ko a jahiliya ko a musulunci, wala islam. Wa inna ma nahnu wa hum shay'un wahid. Annabi ya ce da mu da Banu al-Muttalib mu ai ɗaya ne, ba mu da wani bambanci. Wa shabbaka baina asabihi, ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa haka. Wannan yana cikin siyasa da hikimar annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin kaso da rabo da yake na dukiya. In ya bayar ya san za a ji zafi, in bai bayar ba sai kaga ya faɗi magana da za ta faranta musu sai su ji daɗi. Walam yaksimhu bainahum ala sawa'i, bai raba dukiyar tsakaninsu daidai wa daida ba. Baina aghniyaihim wa fuqara'ihim, tsakanin talakawan da su masu kuɗin su da talakawan su. Wala kana yaksimuhu qismatal mirathi lidhakari mislu haddil unsayaini. Annabi kuma bai yi rabo irin rabon gado ba, kamar yadda ake yin namiji yana da kasan mace guda biyu. Bal yasrifuhu fihim bi hasabil maslahati wal haja. Annabi da ya zo rabon a nan sai yake rabawa a bisa gwargwadon buƙata da kuma maslaha. Fa yuzawwiju minhu wato azmahum, mara aure a cikin su, a cikin dukiyar da ya samu na fai'u din, sai ce kai zo a yi maka aure. Malam kaga ashe annabi cikin hikimarsa da gwamnatinsa yana duba samari marasa aure ya aurar da su, ko ba haka ba ne? Ba wai sai zaurawa kaɗai ba fa, har samari ma a tattaro su duk a aurar da su, duk aurar da su. Annabi yana aurar da marasa aure, yana cikin taimakon mutane. Shi gwamnati ita siyasa Wala tsarin gudanarwa ilimi ne da sanin maslahar rayuwar mutane. Kaga bai takaitu da ba da aya da hadisi ba, yana cirewa aljihunsa ya bayar. To wa'azin ya fi tafiya. Yace wa yaqdi minhu an gharimihim, kuma wanda ake bin sa bashi sai ce kai ana bin ka kuɗi ko eh zo mu biya maka. Maimakon ya bashi kuɗin ya je ya daɗa kashewa, sai ce faɗi bashin ka nawa ne, kaza ne, sai a je a biya. Wa yu'ti minhu faqiruhum kifayata, kuma annabi yana ba da talakansu sai bashi abin da zai ishe shi. To kaga hikima wajen rabon kenan. والذي يدل عليه هديه صلى الله عليه وسلم أنه كان يجعل مصارف الخمس مصارف الزكاة ولا يخرج بها عن الأصناف المذكورة، لا أنه يقسمه بينهم كالميراث، ومن تأمل سيرته لم يشك في ذلك. Malam ya ce abin da shari'a annabi take nunawa cikin wasu nasoshi, manzo Allah ya kasance yana sanya wato rabon khumus ɗin nan. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Abinda kuka samu na ganima, a ce kun samu 500,000, 500,000, to 500,000 ɗin nan 100,000 a cikin wannan na Allah ne da manzan Allah. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Su waye dhil qurban? Ga sunan na gaya muku su. Haka ne? To sai aka ce wannan khumus din 1 over 5 din da aka ware, idan annabi ya ɗauki nasa a ciki, sauran ya ake da su? Sai ya biyo layin jerin zakka da aka ce a bayar cikin suratul tauba, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin ɗin nan, to sai ya je raba musu wannan khumus din. Kenan masarifar zakati, yanda ake ba da zakka, to shi ma haka yake ba da wannan khumus din. Baya fitar da wannan khumus din daga nau'i guda takwas ɗin nan da Allah ya ambata cikin suratul tauba. Ba wai yana rabawa kamar rabon gado ba ne, wane ya fi wane wane, a'a, tsari yake bayarwa kawai, ba rabon irin na rabon gado ba. Duk wanda ya kula da sirar annabi ya yi lura, ko shakka bai zai ba akan wannan. واختلف الفقهاء في الفيء هل كان ملكا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يتصرف فيه كيف يشاء أو لم يكن ملكا له، على قولين في مذهب أحمد وغيره. Malaman fiqh sun yi saɓani dangane da shi duk dukiyar fai'u. Na gaya muku dukiyar da aka same ta ba a zubar da jini ba, ba a yi kisan kai ba, ba yaƙi ba, cikin ruwan sanyi kawai shine dukiyar da aka same ta cikin ruwan sanyi. To wai wannan dukiyar wai mallakar annabi ne gaba ɗaya ko kuwa ba mallakarsa ba? Tasarrufal malik bi iradatihi wa mashi'atihi, ba irin yadda mamallakin dukiya yake sarrafa kuɗi da dukiya da nufinsa da kuma yadda ya ga dama ba, ba haka annabi yake ba. To kenan Ibn Qayyim yana so ya ce wannan fai'un ba mallakan annabi ne cap cap 100% ba, yana jiran umarnin Allah. Fa inna Allah subhanahu wataala khayyarahu baina an yakuna abdan rasulan. Kar ku manta Allah ya ba wa annabi zaɓi tsakanin kai kan in barka bawa annabi ne, bawan Allah annabi, ko ku kana so in mai da kai baina an yakuna malikan rasulan, mai mulki kuma annabi. Zan iya baka mulki da annabta kamar yadda ya ba annabi Suleiman. Zaɓi Allah ya ba shi annabi. Faktar ubudiyya, manzo Allah ya zaɓe shi, a ni a bani a matsayin bayawa, ba na son mulki. Sallallahu alaihi wasallam baya son mulki, baya son sarauta, baya so. A matsayin da Allah ya bashi na annabi ya isa. Ka duba malam, Allahu akbar. Wal farqu anna al abd ar rasula, bambancin a nan shine Ibn Qayyim ya ce shi bawa kuma annabi, in ya zama bawa, bawan Allah annabi, to ya la ya tasarrafu illa bi amri sayyidihi wa mursilihi. To bai zai fayi tasarrufi ba sai da umarnin shugabansa da kuma Mursilihi, wanda ya aiko shi. To kaga annabi abdan rasulan ne, dan haka yake jiran umarnin Allah hatta wajen raba wannan dukiya ta fai'u. Wal malik al malikur rasulu, amma mai mulki kuma manzo, manzo ne mai mulki, to wannan lahu an yu'tiya man yasha wa yamna man yasha, yana da dama ya ba wanda ya ga dama ya kuma hana wanda ya ga dama. Kamar qala Allah tabaraka ta'ala lil maliki rasuli Sulaiman, kamar yadda Allah ya ce wa mai mulkin nan annabi manzo mai mulki Annabi Sulaiman, akwai mulki. Allah ya ce da shi hadha ata'una, wannan kyautan mu ne muka baka, famnun aw amsik bi ghairi hisab, ko ka bayar ko ka riƙe kawai, saboda shi mai wato malikun rasul ne. Kaga Allah ya ce ata'una, kyauta ce da muka baka, kayi abin da ka ga dama. Ai i'ti man shi'ta wamna man shi'ta la nuhasibuka, ka ba wanda ka ga dama ya Sulaiman, kuma ka hana duk wanda ka ga dama ya Sulaiman, mu ba za mu yi ma hisabi ba. To amma kaga hukuncin da Allah ya wa manzo Allah akan fai'u ba wannan ba ne, ya jira sai da abin da Allah ya ce ya yarda ma sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hadhihi almartabatu allati uridat ala nabiyyina sallallahu alaihi wasallam faraghiba anha ila ma huwa a'la minha wa hiya martabatu al-ubudiyyah al-mahdha. Ibn al-Qayyim sarkin karatu ya ce wannan zabi guda biyu da aka ba annabi, ko dai ya zama malikur rasul ko ya zama Abdul rasul, martabar da aka bashi ya ƙi ya karɓa, raghiba anha, ta matsayin mai mulki, manzo mai mulki ya ƙi, ya ce wanda annabi ya zaɓa shi ya fi falala. A yau daman malam ka ce wanda annabi ya zaɓa ba shi ne mai falala ba? Ai tun da annabi ya zaɓi wannan, to kenan ya zama bawa manzon shi ya fi ya zama mai mulki, saboda matsalolin da suke cikin mulki. Ibn Qayyim ya ce alamin fa shine martabatul al-ubudiyyatul mahdha, martaba ta ya zama bawa tsantsa. Allah ya ce wallahi inni la u'ti ahadan wala amna'u ahadan innama ana qasimun ada'u haythu umirtu. Manzo Allah ya ce wallahi ni bana bawa wani wani abu fa, kuma ni bana hana wani wani abu fa, ni fa mai rabo ne kawai, ni ina sanya duk arzikin da aka bani ne haisu umirtu, inda aka umarce ni. Allahu akbar, Allahu akbar. Duk abin da kuka ga annabi Muhammadu ya raba, to Allah ne ya ce ga yadda zai yi. Yanzu wani munafiki wata ran manzon Allah an yayi rabo a masallaci yake cewa wallahi hadi qismatun ma urida biha wajhullah. Wannan mutumin malam mara albarka ya ce wannan rabon da aka yi ba Allah aka nufa ba. Annabi ya rabo ka ce ba Allah aka nufa ba, mara albarka. Wani ya ce wallahi sai na gaya wa annabi, ya ji shi lokacin da ya faɗa, ya ce wallahi sai na gaya manzon Allah. Ya je ce ya Rasulullah, ka ji abin da wani ya ce. Annabi ran sai ɓaci, ya tashi ya miƙe ya ce man ya adil idan lam adil, waye zai adalci idan ni ban yi adalci ba? A duniya waye mai adalcin in ni Muhammadu ban yi adalci ba? Babu. Da haka duk abin da annabi ya raba, Allah ne ya ce ya raba wannan abun hasab iya abin da ya raba. Gane wannan. ولهذا كان ينفق منه على نفسه وأهله نفقة سنتهم. Yawwa, Ibn Qayyim ya ce to shi yasa idan annabi ya samu wannan fai'u din sai ya ɗauka, ko wannan khumus din sai ya ɗauka, sai ya ɗauki abin da zai ishi iyalinsa da kansa, shi abin da zai ishe su na shekara yake ɗauka, rabon shekara yake. Wani zai tambaya wai to ya annabi gidansa ya ake cin abinci, ya ake kaza. Daga wannan dukiyar ne idan an same ta sai ya cire kaso na shekara guda da nasa da iyalinsa. Allah ne ya ce ka ɗauka ka yi haka.
Kun gane fiqhun Ibn Qayyim ko? Allah ne ya ce haka. Wa yaj'alu al-baqi fi al-qura'i was-silahi uddatan fi sabilillahi azza wa sauran kuma kawai ya sa cikin kayan yaƙi da kuma makamai dan ai tanadi saboda jihadi saboda Allah. Wa hadha an-naw'u min al-amwali huwa as-sahmu alladhi waqa'a ba'dahu fihi min an-niza'i ma waqa'a ila al-yawm. Wannan rabo da annabi yake yi ya sa na shekara guda a kansa da iyalinsa da kansa, to shine Ibnu Qayyim ya ce aka ta samun saɓani da jayayya har zuwa yau ɗin. Wasu na cewa ai wannan ya shafi annabi ne kaɗai, dan shi ma Allah ne ya gaya masa yi. Amma shugaba yau zai zo ya ware a cikin dukiyar al'umma ya ɗebe abin da zai ci na shekara, sauran kuma su ba su samu ba. Suka yi ta saɓani. To sai zakka. Wa amma zakatu wal ghana'imu wa qismatul mawaris. Malai ya ce dangane da zakka da ganima da rabon gado kuma, fa innaha mu'ayyanatun li ahliha, kowa an riga an raba. Zakka Allah ya faɗi wani abawa, ganima ma wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli wa dhil qurba wal yatama har zuwa ƙarshe. Gado kuma dama Allah ya riga ya raba, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn har zuwa ƙarshe. La yashrakuhum ghayruhum fiha, baya hada su da kowa tunda Allah ya raba. Wannan falam yushkil ala wulati al-amri ba'dahu min amriha, wannan bai rikitar da shugabanni da suka biyo bayan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam akan lamarin waɗannan dukiya. Ma ashkala alaihim min alfai, irin abin da ya rikitar da su daga fai'u. Fai'u ne aka samu saɓani, ya za a yi da fai'u? Dukiyar da aka kawo ta haka kawai Allah ya kawo arziki, ya za a yi? Ta shugaba ne shi kadai zai sa yadda ya ga dama ko zai yi bisa shari'a ne? Shine aka ta saɓani. Walam yaqa fiha min an-niza'i ma waqa fihi, ba a samu saɓani irin da aka samu a cikin fai'u ba, kuma aka same shi wai a cikin zakka da kuma ganima da kuma rabon gado. Walaula ishkalu amrihi lama talabat Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mirasaha min tarikatihi. Da ba dan iskali ba, aina na Fatima da bata zo ta ainihin tambayi gadanta daga wurin Abubakar ba, kar ta zo ta nemi kasanta daga sayyidina Abubakar ba. Shi fai'u yana da matsala saboda abin da yasa ai akwai dukiya da aka kawo ba ta baitul mali ba, wannan ta fai'u ce. Don haka na Fatima sai ta ce bayan annabi ya rasu, sai ta zo gurin Abubakar ta ce ina kuɗinmu, ina kuɗina? Wa qad qala Allah ta'ala, Aisha ta Fatima ta kafa mai hujja Abubakar, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, cikin suratul Hashr aya ta 7. Kenan Fatima ta fahimci cewa tana da wani kaso ne kenan, ha wani rabo daga cikin fai'u, wataƙila wata dukiya da annabi bai raba ba, ta ce a bata kasanta. Har zuwa fa ulaika humul muflihuna. Fa akbar subhanahu wata'ala wa anna Abubakar dai shi ce mata ya ai babanki ya faɗa kafin ya bar duniya, inna ma'asharal anbiya ila nurasu, in dai gado kike nema ya Fatima, ai annabi ya ce mu taron annabawa mu ba a cin gadon mu, ma taraknahu sadaqa, duk abin da muka bar shi sadaka ne, babanki ne ya faɗa, da haka ban riƙe muku kuɗi ba. To da wannan hadisin ne yan Shi'a suke kafa hujja da shi suna zagin sayyidina Abubakar, wai ya cuci yar annabi na Fatima, wai ya riƙe mata gadon ta ya ƙi ya biya. Jahilai da ba su sani ba kuma su ta tsinewa Abubakar. To amma ba sa faɗan amsar da Abubakar ya gaya mata. Ta ce a'a, ai babanki ya ce in ma ya bar wani abu ko ma bai bar komai ba, wata gona ce kurin ya bari a Fadak, sai bashi da ake binsa kwano 30 na abinci.
Yace annabi ya faɗa mu taron annabawa duka mu ba a gadan mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Zance ya ƙare, sai ta koma gida. A nan gurin ayoyin Allah ya ba mu labari annama afa'a ala rasulihi bi jumlatihi liman dhukira fi ha'ula'il ayat. Kenan duk abin da Allah ya ba wa manzon Allah na dukiyar fai'u, to rabon waɗannan mutane ne a cikin wannan ayoyi. Kaga kenan fai'un ma ba nasa ba ne shi kadai. Ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walil rasuli sai walil dhil qurba, ka gani, wal yatama su ma za su ci fai'u, wal masakin su ma za su ci fai'u, wa ibn sabil shi ma zai ci fai'u. Kai la yakuna dunatan bainal aghniya minkum. Wa lam yakhuss minhu khumsahu bil madhkurina, bai ware ainihin wato 1 over 5 ɗinsa ba da cikin wanda aka ambata ɗin nan, bal amma wa atlaqa wastaw'aba, ya game magana ya saki ba kaidi kuma ya faɗaɗa. Wa yusrafu alal masarif al khassati, ana sarrafa waɗannan dukiya ta fai'u a bisa wuraren rabawa keɓantattu, su ne ahlul khumus. Thumma alal masarif al amma, sannan gama gari, wa humul muhajiruna wal ansaru wa atba'uhum ila yawmil qiyamah. Al muhajirun da al ansar da wanda suka bi atba'uhum da wanda suka bi su tashin kiyama. Malin ce falladhi amila bihi huwa wa khulafa'uhu huwa al murad min al ayati. Abinda manzon Allah ya aiki da shi da halifofinsa shine abin da ayoyin da suke nufi. Annabi bai taba tsallake abin da aya take nufi ba, halifofin sannan ba su taba tsallake abin da aya take nufi ba. Wali hada qala Umar bin Khattab fi ma rawahu Ahmad wa ghayruhu anhu. Shi yasa Umar ibn Khattab ya faɗa daga da wanda ya rawaito, Imam Ahmad ya rawaito da wannan sa daga gare shi, ma ahadun bi ahaq bi hadha al-mal min ahadin. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a, wannan dukiya da kuke gani babu wani wanda ya fi wani cancantar ta. Wannan arziki, wannan dukiya, ba wanda ya fi wani cancantar ta. Wa ma ana bi ahaq bihi min ahad, ni ma ban fi wani cancanta ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Yace ni ma ban fi wani ba. Yace wallahi ba min ahadi min almuslimina illa wa lahu fihi nasibun. Babu wani mutum cikin musulmi wallahi yana da rabo a ciki, illa Abdul mamluk, sai dai bawa wanda yana da mai gidansa da yake mallakansa, shi ma an bashi zai je tsakura masa. Walakin na alama nazilina min kitabillah, mu muna nan akan matsayin mu, masaukin da Allah ya ajiye mu a cikin littafin Allah kawai. Wa qasamina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da kuma rabon mu daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Farrajulu wa bala'uhu fil Islami, warrajulu wa qidamuhu fil Islami, warrajulu wa ghina'uhu fil Islami, warrajulu wa hajatuhu. Wallahi la in baqiyat ko la in baqitu lahum la ya'tiyanna ar-ra'i bi jabalin san'a'a hadduhu min hadha al-mali wa huwa yar'a makanahu. Yadda abin yake shine, duk abin da mutum yayi a musulunci ana lura da irin ƙoƙarin da mutum yayi, ƙoƙarin da shine wa bala'uhu fil islam, irin himma da ƙoƙarin da mutum yayi a musulunci, sai a ga me za a bashi. Sannan kuma ana duba wa qidamuhu, dadewar mutum a musulunci. Sannan kuma ana duba wadatar mutum, in mai wadaci ne to kaga sai a duba wanda ya fi shi buƙata. Sannan sai a duba haja mai buƙata sai a bashi. Yace wallahi idan na rage wani abu a cikin dukiyar nan, mai kiwo da yake kan dutse yana kiwon tumaki da dabbobi daga Sana'a, wallahi tallahi sai ya zo ya samu rabansa a cikin dukiyar nan, ba zan ci kuɗin kowa ba. Ya ce yana nan yana kiwonsa, dukiyar nan za ta same shi. Malam, ka ji mulkin adalci, malam, ka ji mulkin adalci, ka ji yadda Umar Ibn al-Khattab ya yi ta yi. Ya ce ba wani wanda ya fi cancanta a cikin wannan kuɗin gwamnati ne Umar yake faɗa, ba wanda ya fi wani cancanta, ko ni wallahi ban fi ku cancanta akan kuɗin gwamnati ba. Ina ma da shugabanninmu suna gane wannan, tun daga shugaban ƙasa zuwa kansila, su sani dukiyar nan da take hannunsu suke rattaba hannu su ce a yi ko kar a yi, ba tasu ba ce.
Ta al'ummar da suke mulka ne. Da za a zauna lafiya, da ba za a yi wa dukiyar ƙasa warwaso ba. Ku yi tawawar kuɗi, ku yi tawawa, kowa in ya tashi kurin burinsa ya je ita sayan gidaje a ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, gidajen da ba zuwa kake ka zauna ba. Ka saya a wancan ƙasa, ka saya a wancan ƙasa, ka saya a wancan, me za ka yi da shi? A nan ƙasar kama Najeriya, idan ka yi gida biyu, gida uku, gida huɗu, ya za ka yi da shi? Dole a gida ɗaya za ka zauna ba. Amma mutum ya ta ɗiban kuɗin mutane yana zuwa yana sayan gidaje. Wani ma cinikin kamfani zai je, ƙaton kamfani, a buga kuɗin dalolin kawai a bayar, alhali kuɗin talakawa ne da suka zaɓe shi da ƙuri'a. Sata a ƙasar nan, ko gafiya da ɓeraye bai kai mutanen nan sata ba. Ta ɗaukan kuɗin mutane, ta mutuwa, asibiti ba magani, an talaka bai isa je makaranta mai daraja ba, hanya babu, duk hanyoyi sun mutu, a cikin gari sun mutu, a ƙauyuka kam dama mutanen ƙauye su Allah ya ji kansu, ma ya san da su. Mutumin ƙauye ba zai kula shi ina. In ka ga ana yi ai sai dai a cikin birni don riya, saboda mutanen birni su gani, amma na ƙauye da mai bai da bakin da zai magana. Haka suke mutuwa da talauci, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, duk wani abu na maraya na more rayuwa sai ga mutanen ƙauye ba su da rabo. Amma in an zo neman ƙuri'a kuma sai an irgo a ranar da za a faɗi sakamakon zaɓe a ofishin baturen zaɓe, sai an faɗi local government ɗinku da ƙauyenku. Amma inda za ka je local government ɗinku da ƙauyenku, ga yadda ka san ba gwamnati. Kai a cikin gari ma wasu unguwanni in ka shiga sai ka ce wai akwai gwamnati kuwa? Ita dai wutar lantarki da ba su da ita, ruwa ko na famfo babu, komai babu, hanya babu, suna dai rayuwa sai dai yin rediyo. In an kafa doka, in sun kunna rediyo za su ji. Kuma suna gari, ku shiga cikin unguwannin ku gani, suna nan ai. Har yanzu a garin nan, har yanzu a garin nan akwai inda wallahi wasu ƙarfe 3 suke fitowa suna kafa jarkokinsu suna neman ruwan sha. To kaji, ko a nan unguwar, a nan unguwar, wace unguwa ce nan muke? Ƙofar Nasara, a cikin tsakiyar birnin Kano, dab da gidan mai martaba sarkin Kano, hafizahullahu wa ra'ahu. Ƙarfe 3, ƙarfe 2 za a fidda jarkoki ana neman ruwa. Ruwan sha fa an gagara wadatar da mutane ruwa. A ku biya hankali fa. To, ku biya hankali. Ku biya hankali. Dole a rinka gaya musu, a sanar da su. Ka san lokacin idan suna mulkin sai su ce ba a gaya musu ba. Ku gaya musu, ku sanar da su. Wallahi ni na ɗauka sai irin su Kurna Rijiyar Lemo can Bacirawa can ne ake fama. Wanda yanzu an ci gaba fa malam, rijiya ake tonawa bohol mita 100 kaza. Wannan ga dama za ka iya cewa za ta kusan shekara 50 ba a yashe ta ko ba ta lalace ba. Allah ya yi albarka wa rijiyoyi na bohol bohol ɗin nan. Za a yi tanki ƙato tafke ke lita dubu kaza, lita miliyan kaza. A yi mai gini, a zuba kankare, a ɗora shi, mutanen unguwa gaba ɗaya su dinga shan wannan ruwan. Za a iya in an ga dama. Ruwa fa yanzu ba matsala ba ne a ƙasashen da aka ci gaba, hatta a nan Afirka ruwa ba matsala ba ne. Amma yanzu ruwan famfo ya gagari mutane, babu. Bohol bohol da za a tona, attajirai kuma kowa sai ya zo ya gina gidansa, in ya gina sai ya tona wa kansa rijiya shi kaɗai. In ya cika tankin gidansa sai ya kusan wata guda bai shanye ba. Maƙotansa kuma duk suna layi, ƙarfe 3n dare yana jin ana dokar robobi, yara 'yan mata suna doke-doke akan ɗibar ruwa. Kaga yarinya budurwa ta ɗauko bokiti haka tana ɗauke da ruwa, budurwa ba kuma a Kano. Kai, bai yi ba, bai yi ba. Mutanen ƙauye sun je kwari sun ɗebo ruwa, su suna da na Allah da za su je su tona su ɗiba ko da rijiyoyin da suke bakin gonaki.
To mutanen birni ma su ma sai su zo su je suna kafa layi da jarkoki, yara suna doke-doke, wannan ya wuce wannan gaban wannan. To ko gwamnati ma ba ta yi ba, attajiran da muke kewaye da su ba za su iya tona rijiyoyin nan a wadace ba, duk su bubbuga shi. Ga ma rijiya yanzu akwai ta sola, kurin tonawa za a yi a saka tanki, ruwa ya ta yi. Ina faɗin wannan magana saboda ku yara ne matasa masu tasowa, wataƙila wani a cikin ku Allah zai tarfa wa garinsa nono ya samu wata ƙiyada ya samu dama. Amma gaskiyan nan ƙwaya ɗaya take, ba abin da za ka yi wa mutane baka wadatar da su da abin da ya fi na larurar rayuwarsu. Ruwa, akwai wanda zai tashi ne waye gari bai da buƙatar ruwa? Wallahi babu, babu. To matsalar bamu da tsari ne. Duk lokacin da al'umma ta zama ba ta da tsari, to sai abin da ta gani. Ana amfani da wautanmu da rashin wayewarmu sai a yi ta mulkanmu mulkin mallaka. Ba ma iya kafa ka'ida in za mu ba da ƙuri'a, ba ma iya kafa doka, ba ma iya bin hakkinmu, ba ma iyawa. Kuma duk wanda kuka zaɓa fa kuka zaɓe shi, kuka dangwala mai kuka zaɓe shi, kuma ya zo ya ta yin abin da ya ga dama. Ko sanata ne zaɓinsa aka yi, in ɗan majalisa ne zaɓinsa aka yi, idan ciyaman ne zaɓinsa aka yi, in kansila ne zaɓinsa aka yi, gwamnan shi ma zaɓensa aka yi, ballantana shugaban ƙasa, duk zaɓensa aka yi. Waye ba zuwa aka yi aka dangwala mai ba? Kuma da aka zaɓe shi akan me aka zaɓe shi? Don yi wa mutane aiki. Amma an shiga wani yanayin da talakawan da suka zaɓe ka suka baka ƙuri'a, su kuma ba su da bakin da za su yi ma magana, ba ka jin maganarsu. Ka toshe duk ƙofar da za ka ji kukan talaka, ba ka ji. In ɗan majalisa ne, in zai zo daga Abujansa, in zai taho, ba zai shigo gari lokacin mutane suna ganin sa ba, ba zai shigo ba. Zai gaya wasu ne na kusa da shi, a gaya wane wane, kar a gaya jama'a zan zo, kar a ce zan zo, ba za a faɗa zai zo ba. In ya zo sai ya kira wane wane, sai mai isanin zai masa put, sai ya fita ya tafi. Wani lokacin ya fita da yar ƙaramar motar da ba za ku gane ba. Amma in ya zo neman ƙuri'a kam, to za a yi rinka ta kawo sallayarsa masallacin juma'a tun ƙarfe 11:30 ma. A ce yalla bai zai tafi yau, anan zai juma'a. Sun gama rena mu iya reni. Amma in buƙata ta al'umma ta zo kuma ba lallai a gansu ba. Ku ta gaya musu gaskiya, ya fi taimakonsu ne wallahi, sai abin da ya kamata su yi. Duk an ci gaba wurare malam, an ci gaba fiye da yadda kake tsammani. Amma mu ban da mu sam. Yanzu wutan nan malam ta lantarki, a baka ka biya kuɗi ma babu. Ta kati ma a wadatar maka ita, ka sa katin ka kai ka ci kuɗinka ma babu, babu. Duk ƙasashen da aka ci gaba ana biya, ana ba da wuta ana biya, ana ba da kaza ana biya, amma ba za su ka taɓa ga an ɗauke wuta ba. To amma baka ma ka biya ɗin babu, ta biyan ma babu. Akwai ciwon da in ya same ka ko ya samu ɗanka, sai ka yi ta tunanin wani asibiti za ka kai shi. In kuma za ka je asibitin da kowa yake zuwa, ka je ka ga uban layi, ba lallai ka samu gadon da za ka kwanta ba. Asibiti fa, asibiti ba mu da wadatattun asibitoci, kuma kullum muna cikin ciwo. Shi yasa mutuwar ta yawa, ana ta mutuwa, ba kulawa ne. Cututtuka ba kan gindi, ba tsabtataccen ruwa, abincin da ake kawo ana sayarwa babu hukumar da za ta tsabtace ta kula da abincin da ake sayarwa mutane, babu. Mutane su yi ta cin mataccen abinci mara kyau, su yi ta kamuwa da cututtuka. Masu shago su yi ta sayar da kaya expired products, kayan da duk sun yi expire sun mutu. Madara ta yi expire ta fara lalacewa, mutum zai kasa ta a shagonsa ita sayarwa. In ka fasa kawai kaga ta lalace, kai Allah ya isa, ba wanda za ka yi wa. To malam lalacewa ta kai mai lemo fa, a sai lemon tsami ko lemon zaki fa, shi ma yana yanka rubabbe fa. Rubabbe zai yanka, an kace ba ni dozin ɗaya, kana mota sai yanka ma rabi rubabbu ne. Fi ka buga sai ka je gida kai ba za ka sha ba, ballantana ƴaƴanka kwaɗayayyu su ma ba za su iya sha ba. Wallahi shine corruption ɗin. Allah ya mana afuwa.
Malam ya ce a ƙarshe, fa haula'il musammauna fi ayatil fai'i humul al-musammauna fi ayatil khumus. Ibn Qayyim wani fikihu yake so ya ce mana, waɗanda aka ambata a ayan nan ta khumus, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu ɗin nan, walil rasuli walil qurba wal yatama wal kaza kaza ɗin nan, su ne dai a cikin ayatul fai'i ta cikin suratul hashr, ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Iri ɗaya ne in ji shi da faɗa Ibn Qayyim. Walam yadkhul al muhajirin wal ansaru, ba a shigar da al muhajirin da al ansar ba, wato ba da mabiyansu fi ayatul khumus, a cikin ayatul khumus, li annahum al mustahiquna bi jumlatil fai'i, suna da cancanta. Annabi yana da damar tunda ba a sa su a cikin khumus ɗin nan ba, ba su je yaƙi ba, to za a iya ba su a cikin fai'u, tunda ita fai'u ba dukiya ce da aka same ta da faɗa ko yaƙi ba. Wa ahlul khumus lahum istihqaq khasun min al khumus, su kuma yan khumus khumusahu ɗin nan suna daga cikin su wanda suke da cancantan a ba su da an abace su. Wa amu min al fai'i, a gamammen zance kuma a cikin ribibi za su iya shiga a ba su fai'u ma. Fa innahum dakhiluna fi nasibaini, a cikin rabon guda biyu za su iya shiga. Kuna zubar da kai a hanya ne? Kana tare da ni? To ina ta tunani za ka fassara musu fai'u da khumus ɗin nan ne. Yana fassarwa ko? Da turanci wai kake musu ko? To shi bature ne kai sosai, ban sani ba. Wai wannan abin da yake wai fa duk English ne. Haka haka ɗin duk English. Ilimi, Allah ka ba mu ilimi. Wa kama anna qismatahu min jumlatil fai'i bayna man ju'ila lahu laysa qismatal amlaki allati yashtariku fiha al malikuna. Yayi bayanin wannan rabon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin jumla ta fai'u, cikin wanda aka ju'ila lahu aka sa ya raba musu, ba rabo ne na irin mai dukiya mai mallaka 100% tasa ba, wanda zai iya shigar da malikuna ciki ba, ka qismatil mawarisi wal wasaya, kamar rabon gado da wasiya, wal amlakil mutlaqatil mutlaqa, da kuma abin da mutum ya mallaka mutlaqan. Bal bi hasabi al hajati wan naf'i wal ghina'i fil islam wal bala'i fihi, kamar yadda ya faɗa, ana rabawa ne kawai ana lura da irin ƙoƙarin mutum a musulunci da daɗewarsa a musulunci da kuma amfanin da yawa musulunci da kuma wadatarsa a islam, ko kuma dai da aiki na ƙwarai da yi shine. Fa kadhalika al-khumus fi ahlihi, haka shi ma khumus, fa inna makhrajuhuma wahidun fi kitabillahi al-khumus bayna ahlihi. Mafitar guda ɗaya ne kamar yadda Allah ya bayani a cikin Alqur'ani, a raba shi tsakanin mabukata. Wa tansisu alal asnaf al-khamsa yufidu tahqiq idkhalihim, da aka ambaci mutanen nan guda biyar a cikin ayar khumus yana nuna cewa lalle dole ne a shigar da su cikin wannan kaso. Wa annahum la yakhrujuna min ahli al-fai'i bihal, kuma ba su fita cikin ahli al-fai'i ko yaya, tunda sun yi kama da juna. Wa annal khumus la yu'iduhum wa la ya'uddu, ana cire 1 over 5 ba. To wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna la khumusahu walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin. Shi din ne dai a nan kuma walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Shine abin da Ibn Qayyim yake so ya nuna mana. Ina fata ana fahimta. Wa ayyanahum ihtimaman bi sha'anihim, Allah ya ayyana saboda himmantuwa da sha'aninsu, wa taqdiman lahum, dan a gabatar da su akan kowa. Walamma kanat al-ghanaim khassatan bi ahliha, ganima kuma ya shafi wanda suke ahali, wanda suka yi yaki. La yashrakuhum fiha siwahum, ba wanda ake kawowa, ba shi yasa ake gaya muku ba, wanda bai je yaƙi ba ba za a bashi ba, sai wanda annabi ya nasanta ya ce a bashi. Yawwa, siwahum nassa ala khumusiha li ahli al-khumus, an yi bayanin su suka cancanta a ba su. Walamma kana al-fai'u la yahtassu bi ahadin duna ahadin ja'alahu lahum, shi kuma fai'u tunda dukiya ce ta Allah ya kawo ta aka ba annabi, bai keɓanci wani banda wani ba, sai aka raba musu. Walil muhajirin wal ansar wa tabi'ihim, muhajirin sun shiga, al ansar sun shiga da wanda suka bi su. Fasawwa bainal khumsi wal fai'i fil masrafi, ya daidaita tsakanin khumsi da fai'i wajen rabo. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrifu sahmallahi Wa samahu. Wani abun mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo kan rabansa, kasansa da kasan Allah, wannan nasa ne khas da na Allah khas, kurun sai ya raba shi fi masalihil Islami, akan duk abin da zai musulunci amfani. Nasa ne, mai kun ya ce a gidansa ya amfani da shi, kurun sai ya raba shi, ya buga shi a cikin amfanin musulunci. Wa arba'ati akhmasil khums fi ahliha, wato saura guda huɗu kuma na khumusin, tunda ai kashi biyar za a raba dukiyar, to ɗaya, biyu, uku, hudun, to sai a raba waɗanda suka cancanta, muqaddaman lil ahammi fal aham, wanda ya fi cancanta sai a bashi, wanda ya fi cancanta sai a bashi, wal ahwaj fal ahwaj, wanda ya fi tsananin buƙata shi ma sai a bashi. A nan insha Allah za mu dakata, nan ne kuma ƙarshen lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.